Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Cikakkiyar Mace na marubuciya Real Rashida Bature, wanda ni Fatima nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe don ku dinga samun littattafanmu da zarar mun ɗora. Ya ci sa'a kuwa ta ragu. Ya je ya kwanta yana tunanin irin horon abin da zai yi ma Rumana ya huce. Juyi Rumana ta yi tana riƙe maranta wanda ya ƙulle, ga azaban zugi da yake yi mata, ga wani irin masifaffiyar sha'awa da ya ɗaga mata hankali. Hawaye take yi tana riƙe da cikinta tana buga ƙofar ɗakin. Don Allah Amjad, ka zo ko kaɗan ne ka yi min, wallahi mutuwa zan yi matuƙar ka bar ni a haka. Bugun ƙofar take yi kamar za ta ɓalle, ganin hakan ba zai fishe ta ba ne ta koma kan gado da gudu, ta baje ta fara biya ma kanta buƙata da hannunta. Ganin sam hakan baya mata yanda take so, ta sake miƙewa a zabure. Ta yo ƙofa tana mai ƙwallara ihu ko Amjad zai taimaka ya zo ya yi mata. Kwanciya ta yi a gurin tana birgima don gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Tana mai dana sanin shan abubuwan tada sha'awa da ta yi, ga su masu masifar ƙarfi. Ihu ta sake kurmawa kamar wata zararriya tana soka yatsarta a gabanta tana kiran Jamsi. "Please ki zo ki min, wayyo Amjad zai kashe ni da wuya, wallahi mugu ne, ya bar ni zan mutu." Fuskarta ya yi sharkaf da ruwan hawaye ya haɗu da majina. Tashi ta kuma yi tana zaga ɗakin kamar mai neman wani abu. Amjad kam barcin shi ya sha hankali kwance. Kiran sallah ne ya tada shi daga daddaɗan baccin da yake yi. Ya shiga bayi ya ɗauro alwala ya zo ya tafi masallaci. Rumana kwance take a ƙasan tiles ta yi wata wujiga-wujiga domin yadda ta ga rana haka ta ga dare. Fuskanta duk sun kumbura. Kama gado ta yi ta miƙe da ƙyar tana mai ɗaga ƙafa da ƙyar, don har yanzu maranta yana mata matsanancin ciwo don ya riƙe tam. A haka ta ɗingisa ta yi toilet. Bayan idar da sallah gida Amjad ya dawo, ya shige ɗakin shi ya koma ya kwanta. Ba shi ya tashi ba sai wajejen 11. Wanka ya shirya cikin wata yadi sky blue, ya feshe jikinsa da mayen turarensa. Ya fito falo. Kulolin abinci ya iske a kan dining wanda ya tabbatar daga cikin gida aka kawo musu. Tsaki ya ja da ya tuna da Rumana, don shi har ga Allah ya manta da ita a gidan. Zama ya yi ya cika cikinsa da abinci kafin ya zuba a plate. Ya miƙe ya nufi ɗakin da Rumana take, ya sanya key ya buɗe. Ya shiga ɗakin fuska ba annuri, ya tarar da ita zaune a kan kujerar mirror ɗinta. Tana riƙe da ciki. Daga dukkan alamu daga wanka ta fito don jikinta da alamar ruwa, sannan ɗaure take da towel. Dangwara abincin ya yi a bakin gado ba tare da ya yi magana ba ya yi hanyar fita a ɗakin. Ta dube shi cikin dasasshiyar murya ta ce, "Ka taimaka min ko kaɗan ne ka bani haƙƙina na matarka. Don Allah, ba don halina ba, wallahi ji nake yi kamar zan mutu, marata kamar za ta ɓalle." Wani banzan kallo ya watsa mata ya ce, "Maganin ku kenan mazinata masu ha'intar iyayensu. Kina budurwa ki je ki ba da kanki ma namijin da ba mijinki ba, ke kina tunanin kin ci bilis kin ci daɗi a waje, kina ganin mijin da kika aura zai raga miki ne? Ya sa kuɗin shi ya aure ki, ki zo masa zero." Ya kaɗa kai ya ce, "Wallahi ba ki ga komai ba, don ban fara girba miki abin da kika shuka ba. Don a sannu za ki gane shi kamun kai ga ɗiya mace abu ne mai kyau, domin shi namiji komai ya yi ado ne. Haƙƙi kuma da kike magana, ai wannan ya zama dole gare ni, tunda na auro ki dole ne na baki duk wani haƙƙinki. Amma fa ki sani, kar ki yi tunanin wai zan baki ne cikin daɗin rai, sam sam. Zan baki ne kawai don sauke ma kaina nauyi, kar Allah ya kama ni da tauye haƙƙin wani." Ya ƙarasa maganar tare da banka mata harara ya yi ficewarsa. Yanzu ma key ya yi wa ƙofar ya fita. Ƙaramar ƙofar da zai sada ka da cikin gidansu ya nufa. Kuma ya dawo da baya ya je gate ɗin shi gurin gateman ya rusuna.
Ya gaida ogan nashi. Bayan Amjad ya amsa mishi fuska tamke kamar yadda ya saba ya ce, "Ban son ka buɗe ma kowa ƙofar gidan nan, duk wanda ya zo ka ce ba mu gari." To shikenan Alhaji, zan kiyaye. Fita yayi ta ƙaramar ƙofa, sai na ga ya fito da shi daidai sashin Hajiya kakar shi. Kai tsaye falon momin shi ya nufa, ya tarar har yanzu da sauran 'yan biki wanda ba su gama wucewa ba. Gaida su yayi ya miƙe ya nufi cikin bedroom ɗinta, ya tarar ita da Satira ne tana ba ta aike. Ƙarasawa yayi ya zauna a bakin gadon yana duban mom yana mai gaishe ta. Ta amsa cikin kulawa tare da tambayar shi lafiyar Rumana ta tashi, ya ce lafiya lau. Satira ma ta gaida shi kafin ta miƙe ta tafi aikan mom. Sun ɗan taɓa hira ya yi mata sallama ya ce zai je ya gaida Hajiya, ta ce to in ka koma ka gayar min da Rumanan, ya ce za ta ji. Sashin Hajiya ya nufa, ba kowa a ciki, sai ya jiyo magana a kicin ɗinta da kuma bedroom ɗinta. Kicin ɗin ya fara leƙawa ya ga mai aikinta ne da Siyama, sista ɗin Kubra. Gaishe shi suka yi, ya amsa tare da mata murmushi, ya dubi mai aikin Hajiya ya ce, Hajiya fa? Ta ce tana ɗakinta, yau ƙafarta ya motsa mata da ciwo ne, shi yasa ta ce bari ta ɗan kwanta. Kai ya gyaɗa mata tare da nufar ɗakin Hajiya, bakin shi ɗauke da sallama ya shiga. Barci har ya fara ɗaukar ta ta jiyo sallamar shi ta amsa tana daga kwancen ya ƙaraso ta gaban gadon ya ce, yi kwanciyarki Hajiya, yaya jikin yanzu? Ta ce da sauƙi, tunda wannan yarinyar ta shafa min man zafi ƙafar ta ɗan rage zugi, shine na ce bari in zo na kwanta. To amma Hajiya kin sha maganin ki kuwa? Kai dai bari, ka san in mutum ya tsufa komai sai dai Allah ya baka lafiya kawai. Amma ai ka ga na ji daɗin ƙafar, amma tunda na tashi bani iya taka ƙafar sosai. Yarinyar kirki Kubra, ita ta kama ni ta ɗan zaga da ni, ta ban abin karin kumallo. Da na gama ta shafa min man zafi ta kawo ni ta ce na yi barci. Insha Allahu idan na tashi zan ji daɗin jikin. Ita ma na ce ta je ta kwanta, tun asuba da ta tashi ba ta koma ba. Tana ta ɗawainiya da ni. To ka san abinka da sun horu a aiki. Ita ɗayar ta ce za ta taya Zulai girki, ita kuma Kubran ta ce to bari ta ɗan kwanta. Hajiya dama a nan suka kwana, ban ce direba ya mayar da su ba jiya? I, ya zo yake sanar musu da su fito a mayar da su, sai ita kakarsu ta ce tunda ban jin daɗi za ta bar min manyan su biyu ko da abin da za su taimaka min da shi. To ka ji dalilin zaman su. Kuma ga shi ai sun min taimakon, kai ma in ka fita ka musu godiya. Kai ya ɗaga mata tare da cewa bari in barki ki yi barci, to Allah ya baki lafiya. Amin. Ka ja min ƙofar in ka fita. Ko da ya fito falo bai ga kowa ba sai maganar su Zulai a kicin da yake jiyowa. Ƙofar fita yayi ya koma falon mom ɗin shi na da ya nufa, ya ɗauko key ya fita ya shiga motarsa ya bar gidan. Bai jima da fita ba ya dawo. Direct sashin Hajiya ya nufa, still suna nan dai a kicin ɗin, don haka gunsu ya nufa ya dubi Siyama ya ce, Kubra fa? Ta ce tana ɗaki. Ya ce ok, bari in ganta. Ƙofar ya buɗe tare da mayarwa ya rufe. Hango ta ya kwance a kan gado tana sanye da riga da siket na atamfa. Siket ɗin ya tattare ga sanɓala-sanɓalan ƙafafuwanta fari tas a waje, don ya kai har wajen gwiwarta. Duban jikinta ya yi ya ga yadda nononta suka ciko gaban rigarta har sun buntsuro ta sama, ga su suma farare tas. Wani yawu ya haɗiye muƙut. Ƙarasowa ya kusa da gadon, wannan fitinannen turarenta ne ya bugi hancinsa. Ya rintsa ido, zama ya a bakin gadon ya ƙura ma face ɗinta ido, yana hura mata iskar bakin shi a kan face ɗinta. Jin wata irin iska mai cike da sha'awa tana bin jikinta ya sa ta yi miƙa tare da banƙaro ƙirjinta gaba, sannan ta gyara kwanciya ta ci gaba da barcinta. Tafiyar tsutsa ya fara mata a gaban breast ɗinta. Jin kamar ana taɓa ta ya sa ta buɗe ido a hankali, caraf suka yi ido biyu da Amjad. Ja ta ɗan yi daga kusa da shi tare da ƙoƙarin miƙewa. Ya mayar da ita ya ce, Koma ki yi baccinki, ni ma fita zan yi. Hajiya ta ce na zo na yi miki godiya, ko da yake ba ma sai na gode miki ba, wannan duk cikin kuɗina ne hakan. Hararar shi ta yi tare da gyara kwanciya ta ce, "Please ka je daga waje, za ka shigo ma mutane ɗaki babu sallama." Ya ce, "In ma na yi sallama a cikin barci ne za ki amsa min? Ko da ina barci ai ya kamata ka yi sallama, ba ka shigo haka kai tsaye ba, hakan bai da kyau." Ƙara matsowa ya kusa da ita ya kama hannunta ya ce, "To na ji, zan kiyaye, amma baby, wa ya baki wannan turaren?" Wani kallon banza na yi mishi na ce, "Tun da ban da arzikin siya, ai ka ga dole na jira sai an ban." Ya ce, "No, ba haka nake nufi ba." Banza na yi mishi tare da rufe idona. Jin hannunsa na yi yana shafa ni, cikin hanzari na buɗe idona tare da buge hannunsa ina mai tashi daga kwancen. Na ce, "Wai don Allah me yasa kake son taɓa min jiki? Kai babu hali mu haɗu sai ka taɓa ni, ka kuma san hakan haramun ne. Kai ba komai ba, ba mijina ba, ka zo kana taɓa ni, gaskiya ni ban yafe ba." Bakina ya kama ya buge ya ce, "Ban son surutu, ki min shiru." Bakin na kama da hannuna ina mai jin zafin gun. Janyo ni yayi na faɗo jikinsa ya ce, "Ke mai bakin magana ko? Na tambayi wa ya baki turare kina min rashin kunyarki wanda kika saba, to bari in baki amsar da zai gamsar da ke. Duk ranar da kika kuma shafawa na ji ki, ki kuka da kanki." Yana maganar yana mai shafo min jiki. Kuka na sanya mishi tare da cewa, "Wallahi kai da Allah, shi zai saka min." Jin hannun shi na yi ya zuge min zip ɗin riga ta baya. Ya sanya hannun shi a ciki ya kamo breast ɗina wanda suke a cike kuma a tsaye tsam. Wani irin numfashi ya sake tare da lumshe ido. Bakina yake laluba, na kawar da kaina. Cikin dasasshiyar murya ya ce, "Ki ban na sha ko na kwantar da ke?" Ƙin juyawa na yi da ya ga bani da niyya ya sanya ɗayar hannun ya juyo da fuskata. Ya haɗe bakinmu guri ɗaya yana wani irin tsotsa kamar wani mayunwaci. Ga nonona da yake murza min kan. Take jikina ya sake na ƙanƙame shi ina mai wani irin lumshe ido. Mun jima haka na samu da ƙyar na ƙwace jikina na doke shi a ƙirji. Ina cewa, "Ban yafe ba," tare da sauka a kan gadon. Tashi yayi ya nufo ni. Ina ja da baya yana cewa, "Waye kike zagi?" Ganin baya hayyacinsa na ce, "Yi haƙuri, kaina nake zagi, don Allah ka fita kar a zo a gan mu. Bayan nan ma ka tuna Allah yana kallon ka ko da wani bai zo ba. Kuma ga amaryarka can tana kiran ka." Wani irin danƙo ni yayi tare da haɗa ni da jikin bangon ɗakin ya kuma tusa hannun shi cikin rigana yana matse min nono. Kuka na sa bilhaƙƙi ina kokawar ƙwacewa, hakan sai ya daɗa sa shi a wani hali. Na yi wuf na ƙwace kafin ya sake kamo ni na faɗa cikin bathroom na sa key ma ƙofar. Kanshi ya dafe ya gyara rigar shi, Allah ya so shi ma rigar mai girma ne. Yau da ƙananun kaya ne a jikin shi da asirinsa ya tonu. Dan tas sai an gan shi yanda joystick ɗin shi ta tashi ta yi hum. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin ya leƙa falo ya ga babu kowa ya wuf ya fito ya nufi gidan shi cikin sauri. Direct ɗakin Rumana ya nufa ya sanya key ya buɗe ya tarar da ita baje a kan gado. Yanda ya fita ya bar ta haka ya iske ta, barci ya yi gaba da ita. Don haka cikin sauri ya kwaɓe rigar jikin shi da singlet ɗin, ya cire dogon wando da boxer ɗin shi, ya zaro kwalin condom wanda ya fita ɗazu ya siyo. Don ya yi alƙawari ba zai sadu da ita ba sai da condom. Sanyawa ya yi ya nufi gadon, ƙafarta ya ɗaga tare da tura abar shi ciki. Wani zafi ne ya ziyarci Rumana cikin barci don gun ƙamas yake, ga abu kamar sanda ana tura mata. Buɗe ido ta yi tana duban Amjad ta ce, "Amjad, please ko Vaseline ne ka sanya a gun ta yi laushi. Wallahi za ka ji min ciwo da zafi." Wani ɗaka ma cinyarta duka yayi. Ya ci gaba da aiki tana rintsa ido tana magiya, sam bai saurara mata ba, ya jima yana abu ɗaya. Gurzanta yake ba sassauci, wani irin shigar mugunta yake yi da ƙarfi.
Har ihun Rumana ta yi tana riƙe shi. "Amjad, please ka bar ni haka, za ka kashe ni." Gwabje bakinta ya yi ya ce, "Wani zafi kike ji ke da kike a buɗe kamar gate, gate ɗin kamfani ma ya fi ki matsuwa. Don haka ki nutsa min na taimaka miki, in ba haka ba sai na miki cin kaca." Ya ƙarashe maganar da bata wani irin duka a cinya. Da ƙyar ya samu ya yi releasing, ya cilla ƙafarta gefe, ya tashi ya yi toilet domin tsarkake jikin shi. Wani kuka Rumana ta sa don gaba ɗaya gabanta wani irin raɗaɗin azaba yake mata. Gashi sam ita bata gamsu ba, don ko rabi bata isa ba. Ji ta yi kamar lasa mata zuma yayi a baki ya kuma goge. Tana kwance gurin tana matsa ƙafa ya fito ya hanyar fita, ta ce, "Please Amjad, kar ka fita, ka zo ka ƙara min." Bai kula ta ba sai wani irin kallon banza da ya watsa mata ya ce, "Ai dole ki bi maza in dai haka kike da wannan tsinannen jaraban." Fita yayi ya nufi ɗakin shi ya kwanta don huce gajiya, yana jin wani irin feeling don ya dai kawo ne, amma ba wai don ya gamsu yanda yake so ba ne. Rintsa ido ya yi, gashi kuma baya son ya koma ma Rumana don so yake yi ta ɗanɗana a jikinta. Ba zai taɓa gamsar da ita yanda take so ba tunda ta watsar da kanta a waje. To masu sauraro, a nan zan dakata da karanto muku wannan littafi, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Kada ku manta da subscribe, like, comment da sharing a group group. Mun gode.